Wannan sai a ƙyale shi, saboda zamanin ne ya canza. Zamanin da carbi ke da daraja aka hana a sa shi a wuya, amma zamanin da carbi ya zama kaskantacce babu laifin an rataya shi a wuya. Sannan kuma idan mutum ya riƙe carbi ana yin fushi, ana jin haushi, me yasa yake riƙe carbi, kaza kaza kaza, ya zama dan da'awa, ya zama dan hakika ko? To shikenan, to ya za a yi da waya kuma? Ni dai ina zato, ina kokwanto, kuma na tabbatar cewa riƙe carbi ya fi riƙe waya. Saboda a yau da wuya kaga saurayi da waya baka ga danne danne yake ba, da wuya kaga budurwa da waya baka ga danne danne take ba. Ka san me take dannawa? Ka san me yake dannawa? Ka san me take leƙawa? Ka san me yake leƙawa a cikin waya din? Amma carbi ko babu komai istighfari yake, ko babu komai salati ga annabi yake, ko babu komai la ilaha illallah yake. Wai menene hikimar a ce a sa carbi a aljihu a irin wannan zamanin? Nawa ka san me take leƙawa? Ka san me yake leƙawa a cikin waya din? Amma carbi ko babu komai istighfari yake, ko babu komai salati ga annabi yake, ko babu komai la ilaha illallah yake.